Nuna mai you don't have any fucking business with him. Kawai ke dai ya baki ci da sha, kulawarki, sutura, yaranki, duk abin da ya kuma ga dama ya je ya yi wannan shi da Allah. Ke kuma ki ƙoƙari ki mai biyayya, kina sallah, kina sa shi a addu'a. In Allah ya shirye shi kuma shi ma ya gane, alhamdulillah. In Allah bai shirye shi ba, bai kuma gane ba, ya ki fahimta, ki ci gaba da mai biyayya, ki samu aljannanki. Allah ma ya san baki da laifi saboda kin roƙi Allah ya shirya shi, kuma shi ma kin mai wa'azi ba su ɗaya ba, ba kuma su biyu ba. To dan Allah dan Annabi, ya kamata matan aure ku dinga jin tsoron Allah. Ku dinga jin tsoron Allah. Saboda yawanci yanzu matan aure gabaki ɗaya sun lalace, sai su ta bin mazan waje. To me amfanin auren? Ai gwara kakka yi aure. Sai fa aure fa da kuke gani fa ba wasa bane. Kun gani nan ban yi aure ba, but abin da na sani akan auratayya, gaskiya wata matan auren bata sani ba. Ku yi haƙuri, kun san kowa da kalan baiwarsa da Allah ke basa. To ni kalan nawa baiwar na kun ga na iya haɗa magungunan.